Batu ne da ake samun ra'ayoyi mabambanta a yankin arewacin Najeriya. A duk sanda aka yunƙuru domin tattaunawa a kansa, yana juyewa zuwa zazzafar muhawara. Karatun allo ko kuma karatun tsangaya wani abu ne da ba za ka cire shi daga tarihin arewacin Najeriya ba. Tun bayan tsokacin da jarumar masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood Nafisa Abdullahi ta yi kan tura yara almajiranci saboda ba za a iya kula da su ba, an ci gaba da tafka muhawara kan kalaman nata. To sai dai kalaman da suka fi zafi su ne na Naziru Sarkin Waƙa, kuma kalaman nasa sun kasance tamkar wani mabuɗi wanda ya haddasa kaurewar musayar ra'ayi a kafafen sada zumunta. Sarkin Waƙa dai ya ce a cikin 'yan fim akwai waɗanda ko Fatiha ba za su iya karantawa ba. Kwamar Tahir Mahmud Sale na cikin waɗanda suka yi tsokaci kan kalaman Nafisa Abdullahi da kuma Naziru Sarkin Waƙa.
Ka ita dukkanin su sun yi kuskure kuma dukkanin sun yi daidai. Inda suka yi kuskure kai tsaye gurin sukar al'amarin, misali zamto generalization. Idan Nafisa ta ce dukkanin almajirai su ne bara gurbi, ko ta nuna kamar misali ana zo an yasar da su ne. Iyayenmu duka da sun yi karatun tsangaya. Da haka in ka gabatar da wannan kuskure ne babba gaskiya. Hakanan shi ma kuma kamar da Naziru shi ma idan ya gabatar da cewa dukkanin 'yan matan fim ba su da tarbiyya, wannan kuskure ne. In yana ƙoƙarin kare almajiranta ne, kowa ya san wanda sunayen sun ya fito fili cewa almajirai ne kuma suka zo suka shiga harkar fim.
Shi ma Kwamar da Haidar Hashim Kano ya ce wasu na fakewa ne da halin ko in kula da wasu iyaye ke yi domin sukar almajiranci.
To abin da ya saka abin ya fi jawo cece kuce saboda halin ko in kula da iyaye sukan yi akan 'ya'yansu, wanda mutane sukan duba wannan a matsayin makama da suke yaƙa harkar almajiranci, wanda shi ta almajiranci tsarin system ɗin ake da buƙatar a sauya, ba wai sukan tsarin ba. Wani sukan tsarin ne ba wata mafita da zai iya kawowa, saboda ita harkar ba za a iya daina yin ta ba, saboda harka ce ta daɗaɗɗiya kuma wacce ta ɗauko shekaru aru aru, wanda rushe ta yanzu ba ƙaramin aiki ba ne.
Babban batun da ake kokawa akan almajiranci dai shine turo yara ba tare da sama musu abin da za su ci ba, abin da ke haddasa barace-barace da ƙasƙanci ga yaran a wasu lokuta.
Domin Allah, ɗan Kur'ani, da Malam.
Alaramma Shafi'u Adamu wani ɗan asalin unguwar Gama ne da ke nan Kano, kuma sanadiyar almajiranci ya zagaya jihohi da dama a arewacin ƙasar nan, har ma da wasu yankuna a jamhuriyar Nijar. Da yake nasa tsokacin ya ce hatta karatun boko idan aka duba yana da bambanci da na baya. To sai dai a sha'anin karatun almajiranci ya ce al'umma ne suka ba da gudunmawa 100% wurin taɓarɓarewa almajirancin.
Hatta karatun boko in ka ɗauka da na yanzu da na da ba iri ɗaya ba ne. In ka ɗauka misali kamar mu a da, magana ta Allah, za a ga akwai taimako, akwai kuma son Qur'anin da mutane yana zuciyarsu. A lokacin da na taso, lokacin za ga kusan shagunan unguwar gaba ɗaya babu wani shago a gidan gaba ɗaya, hagu da dama, inda almajirai ba kyauta suke zaune ba. Duk zan nuna ma irin mutanen da a unguwan nan wanda na sani ba asalin su almajiranci ne, su ne kusan masu kuɗin unguwanni. Kuma za ga kowa da irin fahimtarsa, idan mutum baya cikin abu zai ringa ganin sa daga nesa, ko kuma wani da wani gilli a zuciyarsa, ko kuma magana yake ta gaskiya.
Dr. Bala Sale Dawakin Kudu masanin halayyar ɗan adam ne da ke Jami'ar Bayero a nan Kano. Ya ce watsi da ake da yara a almajiranci abu ne mai illa a gare su.
Illolin suna da yawa, tabbas dole ne na shafar tunaninsu, saboda shi ɗan adam ya fi kowa son reno akan duk wata ma halitta, kuma in son samu ne ya kasance yana gaban iyayensa. A saki yaro a kai shi wani wuri ba tare da kyakkyawan tanadin mutuncinsa ba da lafiyarsa ba da abincinsa ba, to a gaskiya illolin su suke haifar da ainihin tangarewa. Kawai za a haɗa shi da wani malami, malamin nan bai san komai nasa, shi ma ba wani tallafi ake ba shi ba.
Ya kuma ce akwai tsari mai kyau da gwamnatin baya ta yi domin gyara sha'anin almajiranci, to amma sarri ya kawo batun cikas.
To gaskiya yi wa tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan adalci. Kaga lokacin sa ne sai ya kirkiro makarantu ma wanda za a yi wa'annan almajiran a kai su kamar makarantar boko da makwanci da ciyarwa da malamai da komai. San rai namu shi ya gargaza wannan abin. Tsari ne mai kyau da za a kuma wannan turbar a gina a kai, to da ina ganin da an kawo sauƙin abubuwa. Sannan za ka kai ɗanka karatu babu laifi, kai mai ka bayar na gudunmuwar cin abincinsa da lafiyarsa.
Ba abu ne da ake tsammani a kwana kusa ba daina tura yara bara da sunan almajiranci, duk kuwa da ƙoƙarin da hukumomi a arewacin Najeriya suka yi a lokacin annobar corona na kwasa almajirai tare da maida su garuruwansu na asali. Sai dai ana ganin samar da inganci a sha'anin karatun allo ka iya kawo sauƙin barazanar da ake hasashe sanadiyar barin yara barkatai ba tare da ba su kulawar lafiya, makwanci da ma abincin da za su ci ba. Ƙaribullahi Abdulhamid na Madobi, Premier Radio.